الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 18 ga watan 6, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 1 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Al-maqamatul hadiyatu wal 20, maqama ta 21, Arraziya. Abubuwan da suka gudana sun gudana cikin garin Arrayu, don shi sai jingina abubuwan da suka gudana, sai jingina wannan makama zuwa ga wannan garin. Hakal Harisu ibn Hammamin, Harisu dan Hammamu yayo hikaya. Qala, ya ce: unitu, na himmantu, bi an usgiya, ga in kama karkatar da jina, ilal idati, zuwa ga wa'azurka. Ni dai shine himmata. Fi'ilin unitun da su buhita da makamantansu yana cikin fi'ilai waɗanda Larabawa sun gina su lil majhuli, amma kuma lil fa'ili aka fassara su, kamar zancen Allah: fa buhita allazi kafara. Allazi kafara, wanda ya kafirta, fa buhita, sai ya ɗimauce. Ba za a ce fa buhita an kaɗe mautar da shi ba, amma ga ya buhita, haka ake karanta shi. Irin uniya, ya himmantu, maimakon ana. A'a, amma Laraba uniya sun ka faɗe shi, sai in ce unitu bi kaza, na himmantu akan kaza. Ka mabniyun lil majhul, amma wajen fassara mabniyun lil fa'il. To wannan fi'ilin na cikin su. To dukka kuma wa unitu aidan, na himmantu, bi an ulgiya, cewa in bar alkalima, kalimomi, almuhfizati, masu husatarwa. Ahfaza, ya husatar, hafiza shi an na tsarewa. To na himmantu akan wannan muz a hakamtu, tun sa'ad da ni kyautatar da tadabiri, shiryar da al'amurana. Wato ya zamanto na tsaya na tsara al'amura na rayuwa, ina gane abubuwa na yau da kullun. Wa araftu, kuma nissanu qabili min dabiri, gabana daga bayana. Wato na san abin da ke amfani na, na san abin da ke cutar da ni. To don hakan ga duk wanda ke nan, inda ya kula kuma yana iya lura daga mai hissai, to za ka gane shi ba abin da yake kulawa, ba kulawa irin wa'azi. Saboda alal aƙalli in abin da ka sani na, to za a koma tunatar da kai, in ma baka sani ba kuma ka samu wannan ilimin. Li atahalla, domin in ƙawatu, bi mahasini, da kyawawan al-akhlaqi, halaye, ɗabi'u masu kyau. Duk mai sauraren wa'azu, to za ka same shi in dai yana saurare don ya amfana, to za ka ga cewa kullum zai diba abin da aka faɗa wanda shi ba shi da shi, ƙoƙarin yake ya samo shi ya sa gida ne. Haka za a yi sannu sannu har mutum ya kammala. Wa atakhalla, kuma ya za a yi in yofinta, mimma yasimu, daga duk abin da ke alamtawa, bil ikhlaqi, da aibantawa. Duk abin da yake ɗabi'a ta ta aibi, cikin wa'azi zaka iya ganuwa. Da an yi wa'azi, ai hushi ba shi da kyawu, girman kai ba shi da kyawu, kaza bai da kyau, sai ka yi ƙoƙari in kana da wannan sifa sai ka barta. Eh, hankuri abu na mai kyau, kaza mai, sai ka kaɗo ko waɗannan ka ƙawatu da su. To shi amfanin wa'azi. Don shi na shi Alharis ibn Hammam ya ce, to na himmantu akan wannan domin in ƙawatu da kyawawan halaye, kuma in yofinta daga duk wani abu da ke alamta aibi. Shine al-ikhlaq, al-aib, tsohassuwa shine akhlaqa. Wa ma ziltu, ban gushe ba, a huɗu, ina ɗabi'antar da nafsi, rayuwata, bi hazal adabi, da wannan ladabi. Wa ukhmidu, kuma ina bice, jamratal ghadabi, watun garwashi na hushi, bihi, da shi. Watun dole ka lallashi zuciyarka, saboda cikin neman ilimi akwai wahala. Akwai lokacin da za a yi wa'azu, kuma abin da an ka faɗa gaskiya na, amma dai zaka ji damuwa sosai. To idan ka yi amfani da wannan damuwar, baka dibi aƙibar abin da ka yi amfani da shi mai aƙiba ta ba, to sai ka ga wa'azin bai amfani ka ba. Amma idan ka jure, to sai ka ga wannan ɗabi'ar ta zama ƙawa gare ka. Sai a yi ta bada buga misali da mallam wani, ai mutum na mai hankuri, komi an kai a bai cewa ƙala. Amma da abin a baka labarin rayuwa ta farko na da kila mutum na mai hushi, amma kallafa kaina ya kama tai har Allah ya sa ɗabi'antu da halaye masu kyawu. Hatta sara taɗabbu'u, sai da kallafa kai ɗabi'antuwa sai ya zama ɗiba'an, ɗabi'a gare ni, fihi, ciki ne.
Kallafa kai na haka yawa, ba mutum kake mai hankuri ba, hushi gare ka na bugawa ga jarida. Amma saboda kallafa kai, kallafa kai, sai da aka waye gari ana buga misalin wane mai hankuri, wai kai aka buga misali da kai. Mutum kake mai son abin duniya, ruwa gare ka ƙwarai, amma saboda kallafa kai alkhairi kana ta yi, kana ta yi, sannu sannu, har aka waye gari aka cewa wane wawan hannu gare, ai wane alkhairi gare shi. Shi ko wanda akwai wani saboda yana da ɗabi'a tai yana son alheri, amma ya jure ya yi ɗin sai ya kasa, amma gare ni na son yayi. To rashin jurewar ya kama yi har sai ita kuma ruwa ta zama ɗabi'a gare shi, sai ya ce mai jikka jirai. Amma gare ne in an ka bincika yana son yi, shi ko wance ne gare ne bai son yi. Mai son yi yaƙi don hannu kai, shi ko wanda bai son yi yayi. To sai an ka kamanta wancan da alkhairi, ga wanda alkhairin zuciya, shi kuma alkhairin hannu. To amma sai aka kasa. To shi na dai Alharisu ibn Hammam ya ce sai da ɗabi'antuwa, kallafa kai ɗabi'antuwa ya zama ɗabi'a. Wa dab'u amlakuhu wa takallufu, kallafa kai lahu gare shi ya zama hawan abin so muda'an, mai jawo abin wada'a. Sai zamanto da an ce kes yanzu yana yi, babu wani abu ket. Falamma halaltu, ya ce lokacin da ni sauka bin Rayyi, garin Rayyu, wa qad halaltu, alhali na walwale hibal gayyi, wato tsugunni, zama na tsugunni na tamatelat, wato algayyi bata, wato duk abin da bai da kyawu ba ni ne, ba shi a gabana ba. Wa araftul hayya, na sano gaskiya, minan layyi, daga ƙarya, na san abu mai kyau daga mara kyau. To wannan abin da ya ce wa qad halaltu hibal gayyi, wai duk abin da ka cutar suwa ba shi shiga tai, wai bai shiga duk inda abin da bata. Ra'aitu, sai ni ga zata bukuratin, ma'abuciya wata safiya, zumratan, sai ni ga wata jama'a, fi isri zumratin, bayan wata jama'a, biha ai fiha, cikin wannan garin. Wa hum, alhalin su, muntashiruna, suna masu watsuwa. Kaga ana hituwa kware kwaɗi kware kwaɗi, an ta sama kamar za ana wajen wata rasuwa da an kai babba, ko kuma kamar za a je kasuwa. Intishara, irin watsu aljarari fara. Wa mustannuna, suna masu suka, istinana, irin sukar aljiya da ingarmu. Mutane ana ta fita kamar irin ranar Juma'a za a je masallaci. Wa mutawasifuna, mutanen nan suna masu sifanta wa'izan, wani mai wa'azu, yaqsiduna hu, da suke nuhi. Duk wanda ka tambaya sai ce a wajen ayo yau mallam wani ka wa'azi, duk can na za ana. Wa yuhilluna, suna dudda da shi cewa suka yi wallahi ko Ibnu Sam'una bai kai iri ne ba. To kaga dole in yi bege ko zuwa gare shi. Don haka falam ya taka adni listima'il mawa'iz wa ikhtiyaril wa'iz an uqasiyal lagida wa ahtamila bagida. An uqasiya, in yi zozayya da allaghita yaya. Akwai mutum wanda kawai ci kullun ya hasun aji shiru. To amma in ka shiga cikin taro zaka ji kukan mashuka, za a ji kukan motoci in ka ce zaka zo jama'a. To in yi zozayya da wannan yayar, wa ahtamila, in jure ma addagida, mai matsotsoniya, a ije ka iza ka iza, in ga jikina, in ga abubuwan hawa na wani wataran sai ya bugi ban fakka. To duk in jure ma waɗannan abubuwa, falam ya taka adni, bai wahalar da ni ba. Duk mi abba ya wahalar san da ni ba, listima'i, domin sauraren almawa'iz wa azukka, ko da wa'azi ya kaso. To duk wannan wahalar bata dame shi ba. Listima'il mawa'iz wa ikhtibaril wa'iz, kuma domin in jarrabi mai wa'azin ga an ce ya Ibnu Sam'un, to idan ban zo ba zan iya hukunci ba. Yace fa ashabtu, dole sai ni jawu cikin wannan jama'a, ishaba, irin jawuwar almitawa'ati, taguwa wadda a horarra. Ni ma sai ni bi su kamar tsohon dan zuwa wa'azin nan nake. Wani kharadatu, sai ni shiga fi silki, cikin zurin aljama'ati, jama'an nan, ni ma sai ni kutsa cikin su. Dakhaltu wa tazamtu, shine in kharadtu. Hatta afdaina, sai da mun ka bungula, ila nadin, zuwa ga wata majalisa, hashada, wanda majalisar nan ya tara annabiha, maɗaukaki, wal maghmura, da mai ruhawar daraja. Akwai manyan mutane, akwai waɗanda at akasin su. Sannan wa fi wasaɗi halatihi wa wasɗi ahillatihi shaykhun qad taqawwasa wa qa'ansasa wa taqalnasa wa tadallasa. Shaykhun, wani tsoho, qad taqawwasa, wanda yake yayi doro, yana da kusumbi ga mai. Sannan wa qa'ansasa, kuma ya koma wani doro gaba, mai doron zabo kenan, gaba baya doro, gaba doro baya doro. Sannan wa taqalnasa, ya dan sa hullatai, wa tadallasa, ya sa ɗaya lasani, ya sa lahu.
Ko kuma ya ɗan aza rida'i ne mayahi, duk suna fassara. Ko ya sanya alkyabba tai wadda suka abin ga da ita, karɓar wani ɗan abu dai da an gane ta an san mallan na. To ya tabbata fi wasaɗi, cikin tsakiyar halatihi, ƙeƙasa ƙuru ne, yadda ka san giwa ta hau dajin nan da aka cewa, to za ka ga sama, za ka ga cycle, to wannan tsakiyar an kewaye shi. Wa wasɗi, da tsakiyar ahillati, ɗan jinjirin wata ne. Ya ce to wa huwa, shi wannan dattijin tsoho mai doro, yasda'u, yana bayyana suwa bi wa'azin, da wa'azi, yashfi sudura, da ke warkar da kiraza. Duk wanda a cikin wata damuwa ko bai da komi, da ya saurari wa'azin na arziki bai kai gobe, don haka bai jin damuwar duniya ko guda. Mutum na mai wa'azi mai kama jiki. Wayulinu, kuma yana tausasar da as-sukhura, falallan duwar watsu, mutane masu busassar zuciya. To duk wanda zuciya ta bushe, in ka saurari wa'azin na hawaye ɗaya za a ganin kana yi. Fa sami'tu, sai na ji shi ya ƙulu, yana cewa, wa qad iftatanat bihil uqulu, alhali hankula sun fitinu da shi wannan mallamin, suna mamakin hikima tai. Yace Ibnu Adam, ga da wa'azi ne yake, ya ce ya kai ɗan Adam, ma agaraka, menene ya cuncuna ka, bai ma ya goro ka ga abin da ke ruɗin ka, wanda ka ruɗin ka ita ce duniya da shedan. To mi cuncuna ka har ka zo an haga ne ka ka zaɓi duniya da shaidan? Kuma ga yanci fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Wa adraka, menene ya kwadaitar da kai, ya gudanar da kai kamar yadda ake gudanar da ruwa, yana jan ka girribe ma ya ka zuwa ga abin da ke cutar sheka. Wa alhajaka, menene ya kwadaitar da kai, bi ma yuɗigi ka zuwa ga abin da ke sanya ka ƙetare iyaka, ka zan ɗagi. Wa abhajaka, menene ya baka shawa, bi man yuɗiri ka zuwa ga waɗanda ke koɗa ka? Don an ce ma na Allah sai ka yadda na Allah kake. Ka dai lallaba a hankali a hankali, kakka gamsu. Da ka gamsu ɗin nan, to shikenan ɓanna ta yi. Tu'una, kana ana ta wahalartar da kai, ko kuma tu'una, kana kulawa, kamar yadda muka ce oniya can, sai zan mudari'i ne yu'una mabni lil majhuli, sai zan tu'una bai ma yu'anni ka ga duk abin da ke wahalar da kai, kai kawai ita ce himmarka. Wa tuhmilu, amma kana kau da kai ka bar ma ya anika, abin da ya kulo ka, lahirar ka ita ta kulo ka. Don haka duk abin da zai kai ka zuwa ga Allah shi daidai a ce ka ba kulawa. To amma kuma sai ka zan akasin haka nan. Wa tanzi'u fi qausi ta'addika, sannan kana tasgowa, shine tanzi'u. Mun ce yana ta'adiya da ila, yana yi da sufi da sauransu, da jayayya da komai yana gwadi. To wa tanzi'u, sai ga kana tasgowa fi qausi, cikin kibiyar ta'addi, ka ƙetare iyakarka, kai da ka san mai haƙa bindiga zuwa halbawa. To kai duk ka haƙa ka saki, to inda zaka halaka na ƙetare iyaka na abin da zai cutar ka. Wa tartadil hirsa, kana mayahi da kwaɗayi, allazi yurdika, wanda ƙarshe ku halaka shi ka zai. La bil kafafi taqtani, ubaka wadatuwa da ɗan cito. Sannan wala min al harami tamtani, ubaka hanuwa daga haram. Wala lil idati tastami'u, mittabba mikkan miccin maka wai kai baka saurari zuwa ga wa'azuka. Sannan wala tartadi, ubaka kwatsuwa bil wa'idi da kyace. Kai dai da abuka abin da a ɗabi'a ka anta taqallaba, kana ta jirkita ma al ahwa'i, tare da soye-soyen rai. Wa takhabi, da kana hagobniya habda irin hagobni al ashwa'i, makauniyar godiya ko raƙuma wadda an mai dundumi ba ta gani sosai, kaga ko ina sai ta bugi hanya, sannan ta bugi ice, sannan ta kuma canza hanya. Kullum haka, sai kaga sai abu ka faɗa ciki ne, sannan a gwada ma illa ta ka kuma hita. Wa hammuka, kai dai abin da ahimmaka anta da abaka lizimta fil ihtirasi, wajen kai dai abin da kaci, abin da kaci, babu ruwanka kullun. Wata jama'a ka tara atturasa gado, saboda duk abin da ka tara ba naka na ba. Laysa laka min malika illa ma akalta fa afnaita aw labista fa ablaita aw tasaddaqta fa abqaita. Lil wurasi, domin magada, yu'jibuka takasur, watun tserere ne wajen yawan tara dukiya, yu'jibuka, yau shi ke burge ka, bi maladai ka ga abin da agonka. Duk lokacin da ya zamanto kana lissafin ka a cimma, to kaga baka hidda ko kaɗan. Wala tazkuru, baka tuna ma baina yadayka, abin da a gabanka. Yau ko ciwon ajali baka yi ba, balantana ajalin, balle zaman kushewa, balantana tashi, ga abubuwa nan gaban mutum masu ban tsoro. Babbar hikima ta Allah, ka diba duk taron al'ummar da a bisa ban ƙasa, baka san inda an ka ɓoye su baka a samu aishe su. Wace irin hursanata, wanda irin kurkukuna. Ka dibi hikimomin Allah. Duk taro yau jama'ar da ɗai annan an yi zama shekara 70 babu kowa cikin mu nan. To ina na muke wannan lokaci?
Allah shi yasa inda ya aje mu, sai dai baka labari. Sannan nan gaba kuma za a wayi gari ba mu da ina ya kai mu. An ɗebe rai, sannan gangar jikin in ka zo inda kun ka turbuɗe za ku zo ba ku isko ta ba. To kuma kana nan ɗin ba baka nan ba. Ba hikimomi na Allah bai waƙa haka. Kada biliyoyin al'umma tun harkon Adamu har zuwa yau Allah ya aje su wuri guda, shi yasa inda ya aje su, kuma sannu sannu ya bayyana su. Ka diba taron su yadda ka san ana ɓoye karanci karanci cikin memory, sai an danna sai ka gani. Haka abubuwan na da ban tsoro. Allah ka agaje mu. Wala lil izati tastami wala bil wa'idi tartadi da abuka an tataqallaba ma al ahwa'i wa takhabida khabd al ashwa'i wa hammuka an tad'aba fil ihtirasi wa tajma'a at-turasa lil wurasi yu'jibuka at-takasuru bima ladayka wala tazkuru ma bayna yadayka. Ba kama tun abin da a gabanka. Wa tas'a abadan, kai dai ɗawainiyarka koyo shi li garaika, cikin kafarjinka. Shi kenan abukin mutum ya ci mai kyau, ya aure mai kyau. Wala tubali, baka ma kulawa, alaka am alaika, shin wai abin gar za ka yi alaka ajrun, lada za ka samu, am alaika ismun, zunubi akan ka a kai dai. Atadhunnu, shin yanzu kana zaton an satutraku sudan, an ba za ta yi aiki ba. Alima an sai kunu can wallati min ba'di dhann, amma wadda bayan zanna an ce tana da huska biyu, ana ce an satutura ka, an ce alima an sai kunu, ga an ta shiga, amma saboda ga sinu don an mukhaffafa ta min saqila, annahu sayakunu, ba an ta wacce daga cewa an ta kuma ba ko an tadriba can cikin gidan nahawu na dai. Don hakan ga kana zaton wai abin da ash'ani za a barka sagaga. Yanzu kai kaga irin wagga halitta da Allah ya mafi hasan taqwimin, a ce babu manufa gare ka da ake nufi da kai, ba zai yiwu ba. Wa Allah tuhasaba gadan, kana zaton wai ba za a yi ma hisabi gobe ba? Am tahsabu, ko kana zaton annal mauta, cewa mutuwa ya qabalu rusha, yana karɓar rashawi, ba irin dan sanda na ba. Aw yumayyizu, ko kuma mutuwa na iya rarrabewa bainal asadi, tsakanin dan zaki, war rasha, da tumaki ko yar barewa. In kana aza yana bambance babba da ƙarami, a shi da ya to yayi waɗi ya kai. Kalla, a'a, wallahi na rance da Allah, malun, dukiya, wala banuna, ko ƴaƴa, lan ya dafa, ba zai tunkuɗe almanuna, mutuwa ba daga gare ka. Sannan wala yanfa'u ahlal quburi siwal amalil mabruri. Na rance da Allah, ba abin da ke amfanin waɗanda a cikin kaburbura in ba ayyuka waɗanda Allah ya karɓa ba. Allah ka agaje mu, Allah shi karɓa muna don hasken Alƙur'ani, shi yafe muna. Faɗuba, don haka aljanna ta tabbata liman sami'a, ga duk wanda ya ji wa azuwa wa a ya har da ce yi aiki, wa haƙaƙa, ya tabbatar da madda'a, abin nan da ya kira zuwa gare shi, wana ha ya hani annabsa, rayuwa ta anil hawa, daga son rai, wa alima, kuma ya san annal fa'iza, lalle wanda ya ribanta, manir'awa, wanda ya kwatsu, wa allaisa, kuma ya san lalle ba abin da zai tabbata lil insani, ga mutum, illa masu asi, abin da ya aikata. To aljanna ta tabbata ga wanda ya tara wannan sifa. Wa anna sa'ayahu, kuma ya san lalle aiki ne duka, saufa yura, da sannu za a gwada mai shi. Ba hikimar da attahi wannan, don shi magabata su iƙani gare su. To wannan kuma shi annabi ke ji mana tsoro, du'ful yaqini, raunin yaqini. Da abin da duk ka aikata kana da tabbas bisa ga haƙiƙani na za ka gane, za a gwada mashi, to za ka ga ayyukan kan alkhairi za su yawaita, miyagu za su karamta, saboda babu mai gurin a gwada mai miyagun ayyuka gobe lahira, lokacin da kuma sakamako za a yi akan abin da an gwada mai. Summa anshada, sannan ya rera waƙa, in sha da irin rera wajilin, mai jin tsoro, bi sautin, da sauti, zijilin, mai amo, mai daɗi. Ce la'amruka ma tughnil magani walal gina idza sakana al musri sara wa sawabihi, fajur fi maradillahi bil mali radiyan bima taqtani min ajrihi wa thawabihi, وبادر به صرف الزمان فإنه بمخلبه الأشقى يقول ونابه، ولا تأمن الدهر الخؤون ومكره فكم خامل أخنا عليه ونابه، وعاص هوى النفس الذي ما أداءه أخو ضلة إلا هوى من عقابه، وحافظ على تقوى الإله وخوفه لتنجو مما يتقى من عقابه، ولا تلهو عن تذكار ذنبك وابكه بدمع يضاهي المزن هال مصابه، ومثل عينيك الهمام ووقعه وروعة ملقاه ومطعم صابه، وإن قصارى منزل الحي حفرة سينزلها مستنزلا عن قبابه، فواها لعبد ساءه سوء فعله وأبدى التلافي قبل إغلاق بابه.
Ya ce la'amruka, wanzuwar rayuwarka shine rantsuwa ta, kai mai sauraren wa'azu. Almagani, masaukai, ma tuguni, wallahi ba su taɓuka komi. Walal gina, haka nan wadata ba ta iya amfana komi. Iza, idan almusri, mai yawan dukiya, sakana, ya zaune, asara, turbaya, in ya faɗa cikin ƙasa an ka turbuɗe shi, to wallahi ba abin da ke amfani ne. Wasawa bihi, kuma ya zauna cikin kabari, sawa ya zauna, bihi ai fihi, cikin kabari ne. Don haka fajud, ka yi baiwa, bil mali, da dukiyarka, fi maradillahi, amma cikin wuraren da Allah ya yarda da ayi, ba ko ina ba. Radiyan, kuma kana mai gamsuwa, bima taqtani, da abin da zaka yi cururi, min ajrihi, na lada Allah, wa sawabihi, da lada Allah, sakamako ne. Kayi ka gamsu da sakamakon Allah ya ishe ka. Nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Abinda Allah zai bayyahi na komi. Don hakan ga wabadir, ka yi riganganto da sarfar zamani, jirkitar zamani, bihi, da yin alkhairi. Saboda in mawadaci kake, ana iya wayo gari babu abin nan, ko kuma a waye gari ga abin nan kai ko baka nan. Shi ko bashi haka mutum ka bin ka, in yi ajali ya sallama mai, to ko da bisa ga zalunci ka kwashi abin nan, to an ce ka mai san mu magada. Yanzu nasu na kamar ka mai san mai na lokacin da yake da rai. Raddul mazalimi, magada aka mai san mai, yanzu ya tashi daga gare shi. Da abin ya rego duniya yana kallo, in ka gani haka bashi abin nan, wancan zaka ba na magado, an anshe shi daga hannu nai. Don haka wabadir bihi sarfar zamani, fa innahu, haƙiƙa shi zamani, ya gulu, yana halakawa, bi mikhlabihi, da ƙumbati, al ashga, mai kaihi, mai ƙarhi, mai goggoya, wa nabihin, da zagatai, wa nabihi, nabu na zaga, shine bi mikhlabihi al ashga wa yagulu wa nabihi. Wala ta'aman, kada ka amince ma addahara, zamani, alkha'una, mai yawan yaudara. Duk wanda ka ga dama haka gamsu da shi, yayi ta zambatan mutane. Wa makrahu, da makircin zamani. Fa kam, zai yawa wallahi, khamilin, wanda an mai na kasassar daraja, a khana alaihi, zamani ya koma tuwa ƙara na ƙasa shi, halaka shi, kashe shi. Wa nabihin, kuma zai yawa mai faɗakakkar daraja, shi ma a khana alaihi. Nabihun, mai faɗakakkar daraja, nabu na zaga can lamiri na, sawa ya zauna, bihi sawabu, shi kula da. Wa asi hawan nafsi alladhi ma ata'ahu akhu dallatin illa hawa min iqabihi. Wa asi, ka saba ma hawan nafsi, son ran rayuwa, allazi, wannan da akhu dallatin, ma'abuci bacewa, ma ada'ahu, ba zai taɓa da'a ga son rai ba, illa hawa, face kaga ya surmuyo, min iqabihi, daga tudannai ne. Al iqabu jam'u aqaba, jam'ul aqaba. Wa hafiz, sannan ka hardace, ka tsare, ala taqwallahi, bisa ga tsoron Allah, wa khawfihi, da kuma tsoron Allah, litanjuwa, domin ka tsira, mimma yuttaqa, daga abin nan da ake jin tsoro, min iqabihi, na azabar Allah. Al iqabu wance ne jam'ul aqaba, nan ga kuma iqab na azaba. Wala talhu, kada ka shagaltu, an tazkari, daga tuna zambika, zunubanka ko da yaushe. Wabkihi, ana son ma ka kama kukan zunubanka, bidam'in, da hawaye, yudahi, da ke kama da almuzna, giragizai, hala, lokacin masabihi, zuba giragizan. Da masabu da asaubu duk bi ma'anan zuba, masdarun namimiyun. Min zi salasati la yaf'illahu uti bi maf'alin li masdarin aw ma fihi qad umila. Wa masil, ka suranta alhimama, mutuwa. Ka san ko in ka suranta ta ga idanunka tare da baka ganin ta, baka sai da take ba, amma baka suranta cewa abu mai kyau na, to ka kama suranta ta gata nan. Ko masu zane ɗin nan, kana gani da suka zano ta bata da kyawu, to ka kama suranta ta. Shine masil, fatamassala laha basharan sawiya, surantuwa. Li'ainaika, ga idanunka, ka kama suranta mutuwa ya take. Sannan wa waqa'ahu, da abkuwa tai, saboda labudda innaka mayyitun, mutuwa zakai, kuma babu makawa, lallai lokaci ɗaya na, wala farqa illa anna sayraka abda'u, jinkiri na ɗaya ta ka tai. Don hakan ga lalle duk abin da wani ya gani da ya mutu, kai ma naka nan tai, saman hanya kake. Don haka sai ka suranta ga mutuwa nan, wa waqa'ahu, ga tana ta abko, warawata, da firgitan malqahu, haɗuwa da ita. Kai da ganin ka zo dibin wani lokacin da alamun mutuwa sun ka bayyana garai, kai ka san akwai ban tausayi. Babu wata gaba cikin jiki ne wadda ta rage wadda ka iya taɓuka wani abu. Kuma da ganin mu'amalar da zai yi ma, kai da kanka san ya ba da gari, an gama da shi. Allah ka agaje mu. Warau ata malqahu, da firgita haɗuwa da mutuwa, wa mada'ama, sannan da ɗanɗanon sabihi, fatakko ne, ruwan jima, shi ko asab Shi ko sai an game can masabu, nan ko sai mimu ɗin ta ga sun game ta mada'amu da kalmar sab, sai ta yi daidai da can sabihi, wato masabihi da mada'ama sabihi. Wa inna qusara, ƙarshen dai mutun, manzili, masaukin alhayyi mai rai, hufratun, ramina. Shi a ƙarshe lalle zaka cira ta, ka zauna wannan hotel, ka zauna wannan gida, ka yi intiƙali da, amma dai ƙarshe rami. Shi a ƙarshen gidanmu duk kowa. Sai yanzu luha kuma wallahi zai sauka cikin ramin nan mustanzalan, yana abin saukarsuwa, an qibabihi, daga shimfiɗu ne na alfarma ko daga babbar kujera tai, sai a ɗauke shi, ko kuma tudanni ne. Sauran fassarorin da suka yi. Fawahan, don haka mamaki da burgewa ta tabbata li'abdin, ga duk bawa da su fi'ilihi, munin mummunan aiki ne sa'ahu ya bakanta mare, to ka ce wahallahu. Duk mutumin da kaga in yayi miyagun ayyuka yana dawowa yana kukan su, to wannan shi ake tsammanin rahama Allah gare shi. Ba wanda ka cewa ni da ban ɓoye ma Allah ba zan ɓoye ma, to alamun dan wuta na shi wannan. Kunyan mutane alama ta mai kunyan Allah. Duk wanda ka gaba da gaba da mutane ga ayyukan sabo, to wal iyazu billahi. Wa abda, kuma ya bayyanar da at-talafi, riska tuba kenan, saboda waƙa ya ce abda talafi nasba na bayyana qabla, gabanin iglaqi kulli babihi, qohatai, gabanin a kulli kohar tuba, rai ya kai gargara ko kuma an kai lokacin da za a kullewa alkiyama kenan, ko kuma ya mutu. Ƙala ya ce fa dhallal qaumu baina abratin, wanga hawazin da yake sai ga mutane sun kasance tsakanin hawaye yuzuruna hada suke sheƙawa, suke sheƙewa, wai hawaye suna zubse su, wata batin da tuba yuzhiruna hada suke bayyanawa mutane, kuma mutane nan na astaghfirullah hasayrul istighfari da aka yi, hatta kadat shamsu, har rana ta kusata ta zulu ta gushe, wal faridatu, har farilla ta kusata ta ulu ta ƙaru, in az-zuhur ta ga la'asar na sun cin mata. Falamma khasha'atil aswatu, lokacin da sautukan da awurin nan sun ka natsu sun kai kawaici, wal ta'amal insatu, yin shiru da kawaici wurin nan ya haɗu, wastakannatil abaratu, hawaye sun ka tsana, wal ibaratu, da hurutta, kowa yayi shiru ba mai magana. Wa barazal wa'izu, sai mai wa'azin nan ya bayyana, ya tahada, yana ta karkata, yana karkata jiki ne, bayyana rufqati, tsakanin jama'a ta tsoho na mai doro gaba doro baya. Don hakan ga mutane na riƙo, ana riƙo manyan manyan mallaman nan ana abin gansu. Wa ya tabaha, yana ta ruhu, bi fawzi safqatihi, saboda ribar ciniki ne. Ba abin da mai wa'azi ke jin daɗi duniya yayi wa'azi ya ga wa'azi ne ya tasirantu, babu abin da ya wuce shi. Ai aiki da abin da kai don shine kawai a ribar kawa daidai huɗu sun ka shirya la an yi hadiyallahu bika rajulan wahida. Wa ataqabtuhu, sai ni biyo bayanai, ni mai escort, a haɗu ina takawa ina zambiya, amma mutaqasiran, ina mai ɗan ja da baya baya kaɗan kaɗan, a hankali a hankali, don ban son yancin mai ya gane ina bai da shi bai. Wa urihi, ina gwada sheshe lamhan walƙawa basiran mai cinkaya, ina ɗan kai ijiya ta gare shi, yana lura da cewa wannan ya san ni. Falan mastashaffa, lokacin da ya cinkayo ya luro ma ukhfihi, abin da nake ɓoyewa ban son ya gano tare nake da shi. Wa faɗi na ya luro li taqallubi, da jirkitar ɗarfi ijiya ta fihi ciki ne. Ƙala, sai ya ce khairu dalilaika, mahi alkhairin jagororinka, man arshada, wanda ya shirye shi ka. Mutum na adda dalilai guda biyu waɗanda ka jagorance shi akan abu, sai gudan Allah ya sa gare shi ya samu shari'a ta gane wuri. Khairu dalilaika ya samu kuma ya samu saku.
Da bakin mustasbiqul amir
To ta wani sakin bai yana sauti gare shi. To ina take nasa, ina taka nasa nan tun tauba wace da bakin ina. Mun karbu lai, to bari mu koma ga waccan kota ku wadda adda shi. Ne can sai ya kawo abin ga ya kace ta kenan. Fi maradin wal faridatu ta'ulu kenan. Falamma khashat al aswat wal ta'amal al insatu wastakannat al abarat wal ibarat istasrakha mustasrikhun bil amir al hadiri. Nan mun karabu wannan kenan. To bari mu ɗauko wannan can ya kace ta. Istasraha mustasrikhun, sai wani mai sauti ya daga sauti, bil amiri, wai mai neman taimako, Ya nemi taimako. Lokacin da aka wa'azi, kaga wa'azu ya kama jikin mutane. To don haka don mai sa jada ta sai ya sa, don ana tsammanin alkhairi nan. Sai wani mai neman taimako sai ya daga, sai ya nemi taimako bil amiri, da wani basaraki alhadir wanda shi ya halarto cikin waɗannan mutanen cikin sauraron wa'azi. Waje ala sai ya shiga ya ji aru, yana daga sauti ne ilaihi zuwa gare shi, min amilihi, yana kai koke daga wani ma'aikacin wannan basarakin aljair azzalumi. An yi daidai cikin wa'azun nan akwai gwamna na wurin, sannan akwai ciyamomi. To sai ka kai ƙarar ciyaman irin wannan wurin, kaga ba hita zai ba wa'azin da an kai, don ko gwamnan yayi abin da ba daidai ba zai magana, yana ana tsammanin gyarawa. Wal amiru sagin, shi ko sarkin nan yana mai saurare ila khasmihi, zuwa ga wato abokin husuma tai, lahin an kashfi zulmihi, yana mai shagala daga kuran yi zalunci ne. Falamma ya isa, lokacin da ya ɗebe tsammani min rauhihi, daga taimako nai, sarkin ba zai yi mai ba. Istanhadal wa'iza, sai shi wannan mai baran ya koma zaburar da shi mai wa'azin nan na cewa ya kamata shi ƙara wa'azi, linusihi, domin ya yi nasiha ga basaraken ga an biɗi taimakon gwamna ga ciyaman ɗine don ya agaza, sai ya ƙi wa ciyaman haɗa. Sai a koma zaburar da mai wa'azi domin ya yi wa'azi don ya gyara. Fana haba, sai ya koma zabura na habata irin zabura ashin miri mai ta kwankwahiwa. Wa an shada, ya rera waƙa mu'arriban, yana mai wanka da kamar jirwayi, bil amiri, ga masarakin nan. Bai ɓata ba, amma dai yayi wa'azu. Ce ajaban lirajin an yanala wilayatan hatta iza ma nala bigiyatahu baga yusdi wa yulhimu fil mazalimi waligan fi wurdiha dauran wa dauran muliga ma in yubali hina yattabi'ul hawa fiha aslaha dinahu am autaga ya wayhahu law kana yuqinu annahu ma halatun illa tahulu lama daga aw law tabayyana ma nadamatu man saga sam'an ila ifkil wushati lama saga fanqad liman adha zimamu bi kaffihi wa taghaba in algar ri'ayata aw laga wara'al murara idza da'aka li ra'yihi waridil ujaja idza hamaka sayyiga wa hamil azahu walau amaddaka massuhu wa sala garba dam'i minka wa afraga falyudhikan kaddaru minhu idza naba anhu wa shabba likaidihi naral waga ولينزلن به الشمات إذا بدا متخليا من شغله متفرغا ولتأوين له إذا ما خده أضحى على ترب الهوان ممرغا هذا له ولسوف يوقف موقفا فيه يرى رب الفصاحة ألصقا وليحشرن أذل من فقع الفلا ويحاسبن على النكيسة والشقا ويؤاخذن بما اجتنى ومن اجتنى ويطالبن بما احتسى وبما ارتقى ويناقشن على الدقائق مثل ما قد كان يصنع بالورى بل أبلغ حتى يعض على الولاية كفه ويود لو لم يبق منها ما بقى. Lokacin da ya nemi taimako ga basarakin bai samu ba, don haka sai ya juyo ya ce ya roƙi shi mai wa'azu domin shi yi wa'azu zuwa ga shugabanni. To sai mai wa'azu ya yi wa'azi irin yadda shari'a ke son a yi wa'azi, ba a ambaci sunanka ba, a ce komai, amma sai ya faɗi watun wa'azin da ke iya dacewa. Shi na ya ce ajaban, mamaki ya tabbata lirajin ga wanda ke neman an yanala shi samu wilayatan mulki sarauta, hatta iza ma nala, sai ya samu bigiyatahu au bugiyatahu duk gudana, sai ya samu buƙata ta baga, sai ga kitar iyaka ya zalunci. Akwai mamaki mutum ya zo yana kamfe bai wanga kauye bai wanga kauye, yana ta roƙon jama'a har kuka wasu kai musu, amma da sun cimma biyan buƙatar sai haka kuma sun dawo suna zalunci. Yusdi wa yulhimu, wato yana zare kuma yana saƙa, yana ɓartaki, yana abawa wa fi fil mazalimi, cikin tunyace tunyace. Zaka samu shugabanni ba su da aikin da ya wuce zalunci zalunci, ana ta hidda kwangiloli manya manya na son rai bisa ga zalunci. Waligan, yana wanda an mai shiga ya noce ya shawo fi wurdiha, cikin matuzgi na zalunci. Akwai lokacin da shi ka abi ne shugaba wa ɗauran, kuma wani lokaci muligan, shayar da wani ne ya kai. Daga ta kana kai mai gaisuwa, sai a tsohon abokina na, classmate ɗina na, sai ga ya hissan ma wata kwangila ta kayan al'umma, aikin da ba a wuce kashe naira miliyan 10, hissan ma shi miliyan 100 ko 200. Yan ko na gida ne na aika ga baiwa da wannan kwangila haka nan. Waligan, wata ran shi ka sha, wata ran ka za su ce wanga me yake suna abin ganda suka akwai aikin da suka ba kansu.
Sai su ci kayan su da kansu. Akwai lokacin da kuma wani za su ba. To shine ya ce waligan fi wurdiha wa dauran dauran wa dauran muliga. Ma in yubali, ba shi ma kulawa, hina yattabi'ul hawa, lokacin da yake bin son rai, fiha, cikin sarauta tai. A aslaha, shin ya gyara dinahu, addini ne, am autaga, ko ya bata shi? Ba kula shi kai ba. Ya waihahu, kai conai, law kana yuqinu, da a ce yana da sakakan cewa annahu ma halatun, cewa wallahi ba wani hali illa tahulu, face tana canzawa, to wallahi lama daga, da bai ƙetar iyaka ba. Da dai suna tabbatar da shekara 4 na in kaya yawancin rai 8, to da ba ƙetar iyaka ba, musamman waɗanga lokuta. Aw law tabayyana ma nadamatu, da a ce ya luro abin da an nadamar man saga sam'an, wanda yake ya karkatar da saurare nai, ila ifki, zuwa ga kirin ƙarya al'ushati, annamimai, lama saga, wallahi da bai karkatar da saurare ne ba. In kana shugaba ka kai zuwa ɗaya za a yi a ce ma wani ɓacin ka ya kai, sai ka ce ya kamata hanya ta bi gidan nan, gida ne, sai ga ɗaya mai shi hanya za a yi wurin. In baka sauraren annamimai, tun da ƙazantar da baka gani ba an ka ce tsaftata, ai wa abba a ɓaci. Don hakan ga balantana ma kana riƙe da kayan al'umma, haka ke tsoron ɓaci. To don hakan ga, amma in kana sauraren annamimai, to lalle zaka yi mulki na zalunci. Amma idan baka sauraren su, to zaluncin zai taƙaitu gare ka, kila na kayan su ɗaya na da ke ci. Aw law tabayyana ma nadamatu man saga sam'an ila ifkil wushati, wallahi lama saga. Don haka fanqad, ka jawu, liman abu hazzimamu bi kaffihi, ga duk wanda ka ga ragwa ma ta kasance cikin tahinai. In an ka ba mutum shugabanci, Allah ya kala shi akan ku, to ku yi hankuri, ka ku tsaya jayayya da hitina. Wata gaba, ka runce ido, kaka kama zagi da ɓace-ɓace. In alga, idan ka ga ya bar an ri'ayata, kulawa da talakawa ne, in ka ga bai aikin da ya dace, ka bar shi da Allah. Ku koma gehe kuna roƙon Allah shi shirya shi, ko kuma Allah shi kwato muku alhukanku, ɗayan biyu. Amma idan kuna yake zalunta, kayan kuna yake riƙewa, kun ka fara faɗa da shi, an kai waye gari yana kashin kuwa, kun san nan ta mai ɓanna da ta wuce waccan, ta ɓanna ta ƙaru. A aka kuɓace shi. In algar ri'ayata aulaga, ko kuma to yana son wato na bacin ku, a tabil lagwi, yana ɓace ɓace. In shugaba ya zantukka marasa daɗi, a yi hankuri a bar shi da Allah. In ya aikatar da abin da abbai da kyau, ku runce ido. In shekaru na war'a, ka yi kiyon almurara, abu mai ɗaci, iza da aka in ya kiraye ka li ra'ayi, ga kiyo ne, duk abin da ba sabon Allah ba. To in kun haga ya ce yanzu ba an jaye subsidy ba, to ai ta hankuri. Kuna tahowa wajen tahiya zanga-zanga aka makashin ku. Zaman lahiya babu bai da kama. A zauna duk wagga tsadar da ake gani, da an shiga cikin musiba ta zanga-zanga, ya koma gwamnati tana biɗar kariyar muhallanta da dukiyoyinta, to mutane za su gano abin ga sai an yi biɗan mai babu shi ma. Ga hitina ci ana yi Gaza. To kaga irin waɗannan abubuwa. Don hakan ga war almurara, abu mai ɗaci ko bai da kyau, ku daure. In ya ce ku yi kiyo ne, ku yi kiyo ne, iza da aka ra'ayi, in ba sabon Allah na ba. Shi kan la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, alhakin Allah na gaba da na kowa. Warid, ka tuzga ma al'ujaja, gurɓatacci, iza hamaka, in ya tsare kai, hane ka da asayi ga mai daɗi, babu komi. Ba an hana ku cin Dangote ba? To shikenan, ku ci Bahaushe, babu komi, a bar ma Allah. Wata ran za a samu wanda odu ma ba na wajen zai oduwa shi gwamnati ne ta haka kashawa, sai ga abubuwa kuma sun koma labari. Iza hamaka sayyiga, in ya tare ka daga masu daɗi, to ka sha masu gurɓataccen. Wa hamil, ka jure ma'azahu, cuta tai, walau koda ko masuhu, shaho cutar nan tashi, amma baka ya kunkune ka. Wa asala garba dam'i minka wa afraga, kuma kaga ya zub da garba wa sakin addam'i, hawaye, minka, na daga gare ka, wa afraga, ya koma ƙwace mashi ya zuba shi. Duk wanda ya sa kuka, ka daure ka bar ma Allah. Amma addaharu, zamani, yau da gobe, fala yudhikanka, wallahi sai ya sanya ka dariya, min huɗu gare shi, izana ba in yi tumbe, wallahi za ka koma isko shi. Dan shugaban ku ba yana Daura ba, an kare, ya koma gida. In ka isko shi, to sai zai baka, saboda an kare mulki. Ina Obasanjo, shi ma yana gona, kuma ana mulki. Yana ado shi ya mara su ana abin ga Goodluck na can ya tai. To haka na gwamna nawa an kai nan Sokoto, duk ina suke? Duk sun dawo. Wani an gwamna suna bi ne baya. Wagga duniya ba ta isa ta baka dariya ba, ta isa. Nan kwanan baya Aminu na tare da Bafara, yanzu ko Amaru ga nan tare da Alu. In ya to Amaru ka shiga gaba, Alu a baya.
Ko shi da in alu ya ma wani abu, ayat duniya ta ɗebe mata kai shi ko can shi ma wancan in yayi ma don ga su bayan wasu dole ko suka magana. Wannan abu da rayuwa fa ya ishe ka. To balantana ya mutu fa, in ka biyo kabari ne babu masu tsaro, sun wace. In ka iya sai kai ta bugun ƙasa ka rama ko shi ya abin ganka. Fala yudhikanka dahru minhu izana ba anhu, in ya tumbi da gare shi. Da zamani ya kwashe wannan mulkin da gare shi, ya jaye shi, tun da rayuwa ta zaka fara mai dariya. Wa shabba, in ya kukuta nara wuta alwaga yaƙi likaidihi, ga makirci ne. Da zamani ya fara gurzatai, sai ka fara gani wajen taron lalurori da koɗaɗɗen tsakin ɗinkuna da an kai cikin wadata. Har a waye gari sun fara kecewa, har a waye gari sai dai an bashi. Hakan ta kai musu gambunan gidansu, kaga sun fara lankwashewa, gate an sa waya an ɗaure, ba ya ɗauko mai walda. Wuta tun ana iya biyan wani fat cikin gida, za a waye gari an yanke nefa. Shikenan, wannan duniya ka karantar da kowa, kuma in bata bai gane karatu ta ƙara daddaka mai. Don hakan ga za ka yi dariya ta wala yanzilanna bihi shamatu ashamatu, wallahi dariya ta makiya, wala yanzilanna bihi, zai sauka gare shi, iza bada, idan ya bayyana, mutakhalliyan, yana wanda yohinta, min shugulihi, daga shuguli ne. Dole yana cikin mulki, kowa bai iya dariya ta bai iya cewa kala ko suna ne baka iya faɗi na ija yana sa aka muka. Amma kuma yanzu sai ka yi magana tai. Mutafarrigan, yana wanda ya yohinta, min shugulihi, daga shuguli ne. Da an riga an ƙara aikin ofis, sai ga an dawo gida sai karatun jarida, in ba a yi karatun Allah ba. Karatu ko Qur'ani aka karatu yau da gobe, kaka idanu sun hakwashe. Yau da gobe, innal jadidaini idza mastawlaya ala jadidin adna ya hulil bila. To balantana na karatun jarida. Wala ta'awiyanna lahu, wallahi za ka yi kuka gare shi ya baka tausayi. Idza ma khadduhu, idan kuddu kuki ne, abaha, ya kasance mumarragan, abin turmuzassuwa, ala turbi, bisa ƙasa, alhawani, walakanci. Da an waye gari ana jiniya, yan kai jiniya, sai ga shi ma to cikin yan rego yana kallo wani na biyo. Shikenan, an dole ko shi na a cikin mota. Haza, wanga abin da na faɗa maka, wallahi lahu, ya tabbata gare shi nan duniya wa. Wala saufa, da sannu, wallahi yuqafu, za a tsaisai, mawqifan, wurin tsayi za a tsaisai wanda yura, ana ganin, rabbul fasahati, ma'abuci fasaha mai kahin lura, a gane shi alsaga, mai guriya guriyan magana, fihi, ciki ne farfaji alƙiyama. Kana ganin manya manyan ulul azmi minar rusuli aka zuwa wajen neman cetonsu, su kama kora mutane, ku ɗaga ba ni ba, har akai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ana laha. To in dai har irin su sun ɗimauta cikin wannan farfajiya, auna ga wanda ba su ba. To lahira kenan, to za a tsaisai a ga rabbul fasahati ya kuma alsaga. Wala yuhsharanna, kuma wallahi za a tasai cikin farfaji alkiyama a zalla, mahi kaskanci, min faqa'il fala, daga ginda kare, ko kuma a ce mi take da suna, ga ta nan rojiya, ga ta nan mai hituwa gaban za Allah ba a shukkata, wanda su ce mai ginda kare, min faqa'il qal abin gafala. Wa yuhasabanna, kuma wallahi za a yi mai hisa, wai ranar alkiyama zai tashi walakance, babu kowa, kowa ba gani cikin gihin da suke. Wa yuhasabanna, kuma wallahi za a yi mai bincike, alal naqisati, bisa ga inda ya dan tauye, washaga, da inda ya doriya dagwarya, yadda kasan hauru su cika a koma azawani, gane shi yana da wani sama. To duk irin wasu ƙauyuka da suna da alhuka da wasu gidaje da wasu shiyoyi, inda ya tauye ma alhaƙi, to sai a yi mai hisabi a kai, don mi ba a kai musu ruwa ba, don mi ba a kai musu wuta ba, don mi ba a musu kaza ba. Irin nan ga shiyoyi GRA da sauran wasu wurare inda ya ɗoriya, sai kuma a bincike shi, don mi ya ƙara inganta tsaron waɗannan wurare, don akwai mawadata wurin nan, ya bar na wuri can cikin lungu cikin wahala. To duk sai an tambayi shugaba inda ya sa gyara da inda ya tauye, ko kuma ya ɗauki ra'iya dokoki, a wani ai yayi ne ya bi ni. To nan duniya wannan ka tasiri, yayi kamfe ya bi ka kamfe, ka bashi kwangiloli, ka bashi mi. Su ko talakawance ne da ba su yi ka ba, lokacin da za a rubu dukiya a kawo a basuwa ga al'umma, an ɗebe nasu ka suna halan ba ɗebe nasu ba. Don haka Allah zai tambaye ka alan naqisati washaga. Mulki ba shi da daɗi, Allah ka tsare mu, in ya jarrabe mu kuma shi kama muna. Wa yu'akhazanna, kuma wallahi za a kama shi, bi majtana, da duk abin da yayi dasa, wa manij, wato bi majtana, abin da yayi dasa, duk abin nan, wa manijtana, kuma da duk wanda ya waje na yawa wani zalunci, to sai an kama shi.
Bimajtana na jinaya na, shi ko wannan manijtana na abin da ya ɗasa, wato wancan na laihi na zalunci, na biyu ko abin da ya ɗasa ya taɓo na fa'ida. Wayu ɗalaban na kuma wallahi za a biɗe shi bi mahtasa da abin da ya tsotsa. Akwai lokacin da wasu ayyuka su ɗaya gwamnati sun kasan abin su. Akwai satar da aka yi kowa bai santa ba, da sun haɗo cahaɗi ya kai, to za a kamai. Wa bi martaga da abin da ya kwankwada, wanda kowa na gani. Akwai kwangilolin da kana ganin su an bayyana, satar daga hili take, kowa na kallonta. In yanzu mutum na shan ruwa yana kwankwada da ƙarfi, kana ganin lokacin da abin ka wucewa. In ko ya aza ko yana nan gwani na wajen sha, an ce ya kurɓi biyu, to in ya aza nan ga yana nan yana tsoce su, ba ka gani yadda suka tahiya zu ya gani an ce ya sha uku, to in ya aza sai ya ga ya tsoce nan da nan. Lalle yan kwalban Mirinda ta an ka baku an ce kowa ya kurɓi uku, za ka kurɓi ne guda uku din naka bai ma hata sawa wa bi martaga. Wayo na ƙashan na kuma wallahi za a yi mai bincike na ƙwaƙwab alad da ƙa'iƙi akan duk abubuwan da an masu zurhi, waɗanda innan na yi baki a turo ma EFCC nan, wani abu ta gani, wani ba ta gani ne. To amma can akwai ɗa'iru ko dori, kullu insanin alzamnahu ta'irahu misla ma qad kana yasna'u, irin yadda ya kasance ya aikata bil wara ga talikai. In yanzu gwamnati ta gade gwamnati, ba ana kwamiti wanda aka shirya yayi binciken tsohon gwamnati ba, haka kawai mutane ba, to shi ma Allah zai binciki gwamnati ne. Bal ablaga, wallahi da yadda yawa mutane, saboda wani abu ya ka gano, wani bai gano shi, ko Allah babu abin da ke boyuwa gare shi. Hatta ya abba, sai kaga ya ciji kafahu tahinai, ba har cewa gaba ɗaya ya fi tahi alal wilayati akan sarauta, ce wai missa ne takarar kansila, don ko kansila bai hita, lalle ciyaman, balantana gwamna, balantana shugaban ƙasa. Waya wadda si ya gurace laulam yabgi da bai biɗi ma baga abin da ya biɗa ba min hada gare ta, wallahi si ya gurace da kai ne da bai hito ita kara ba. Sun maƙala, sannan shi wannan tsohon ya ce: ayyuhal mutawashshihu, ya kai wanda ya ado bil wilayati da sarauta, al mutarashihu, wanda kaɗan yayyafa lil ri'ayati ga talakawa ne, ya musu ya gai ya ɗan yayyafa amma ya ado. Wai shugaba da addaidai a ce an same shugabannin farko, in ka diba an gane su ban tausayi gare su, amma ra'iya dukul dukul zashawa, sai an kawaye gari wankan shugaba yau kallo ne aka ana koyi da shi saboda ban shawa tai. To don shi ya ce da'il idlala, ka bar girman kai, bi daulatika da daularka, wal igtirara da ruduwa, bi saulatika da tumbinka. Kana ganin kana da ƙarfi kaga, amma tare da haka shugaban ga da azza wani wurin ga ai ba an bata shi ba, amma wa'azi na akai. Fa inna dawlata, daula da ka gani, rihun iska na qullabun mai jirkita. Wal imrata, sarauta da ka gani, barqun walqiyata, amma khullabun mai yaudariya ko luquna zaka aza ruwa za ta yi amma ba ta ruwa. Da kana son mulki na aza kai, wallahi haka za a dawama. Ai da na kare gwamnati takarar shugaban kasa zan venga, sai ga sannu sannu abubuwa sun koma baya. Wa inna as'ada ru'ati, mahi daɗin mahi samun arzikin shugabanni, jam'u ra'in, to man sa'idat bihi ra'iyatuhu, wanda talakawa ne suka azirta da shi. Ba shugaba wanda an mai arziki irin wanda lokaci ne an ka samu walwala da jin daɗi. Wa ashqahum, mahi tsiyassu fid daraini, duniya da lahira, man sa'at ri'ayatu, wanda shi ko jagoranci ne ya munana. Nan duniya dai muni ne, ba su kuma ambaton ka da alkhairi da ranka, amma ba su son ambaci sunanka. Lahira kuma sakamakon abin nan zaka girba. Fala taku, kada ka kasance kana shugaba min manya zaru daga cikin waɗanda ke barin al'akhirata lahira, wa yulgi hashi barta, wa yuhibbu yasu al'ajilata gaggautatta, wa yabtagi yana neman ta. Kada ka zama haka. Wa yadhlimu, ya zalunci ar-ra'iyata talakawa ne, wa yu'ziha ya cutar da su. Wa idza tawalla, da ya jagoranci al'umma ya samu mulki, sa'a sai ka gane shi yana aiki fil ardi cikin ƙasa, yayi ɗawainiya, yayi tafiya cikin ƙasa, li yufsida dun ɗai shi ɓanna fiha cikin ta. Fa wallahi na rance da Allah addayyanu, sarki mai rinjaye shine Allah, ma ya gafulu bai rabkana, duk abin da kai wallahi ya san da shi. Kuma wallahi wala tuhmalu ya insan, ba a barin ka wallahi gaban za kai dan adam. Wala tulgal isa'atu walal ihsan, mummuna wallahi ba a hitaba tune ranar alkiyama ba ko kyakkyawa ba, da mai kyau da mummuna duka za a zai ke da su. Bal sayudau lakal mizanu, za a za sikeli abin awo gare ka. Wa kama tadinu tudanu, yadda ka aikata haka za a saka ma. Qala ya ce fa wajamal wali lima sami'a, sarkin can da an kaɓi taimako ne yana wurin nan bai yi ba, Ba sai ya tagumi ba saboda abin da ya jiya. Wamtuqi'a launuhu, wantuqi'a, take launi ne ya canza na jiki ne, kuma ya canza huska nan take, bai dibuwa. Ta gayyar baɗinu, baɗini ne ya riga ya canza, shine wantuqi'a, launi ya canza kuma ciki ya canza, zahiri da baɗini, wai rai ya ɓace. Waje ala ya shiga ya ta'affafu, yana cocco, yana Allah wadda rai min al'imrati, daga sarauta, samun mulki. Wa yurdifu, yana kutur na azzafrata rura bi zafrati da rura, yana ta'jiyar zuciya, yana ta'jiyar zuciya. Sun ma'amada ila shaki, sai ya dun haro ya nuhu zuwa ga wanda ya kawo koke. Fa ashkahu, sai ya gusan mai da shakawatai, shine fa ashkahu, shaka ya kai ƙara, ashka ya gudda shakawa. Sun ma'amada ila shaki fa ashkahu, wa ila al-mashkuwi minhu fa ashjahu, ya karkato zuwa ga wanda aka kawo ƙara daga gare shi, fa ashjahu, ya bakanta mai rai. Kamar ka juya ka ce kai da an ka anshe mahili, an mai san mahilin ka, kai ko ciya min na sauka shega, kaga an biya wancan buƙata ta wanga, an bakanta mai rai. Wa al-dafal wa'iza, ya tausaya ga mai wa'azin ga, wa habahu, ya mai kyauta, ka kowa ya ci riba. Kaga shi amfanin masu wa'azi su ji tsoron Allah, wato in sun kai aiki, sun kai wa'azi mai kyau kuma yayi tasiri, to har su unhwana su kai. Wastad aminhu an yaga shahu, yan nemi lallai Allah ji kan mallan ka kama zuwa inda nake, saboda ana son shugabanni suna samun masu yi musu wa'azi masu tsoron Allah kusa gare su. Fanqalaba anhul mazlumu mansuran, wanda an ka zalunta sai ya juya yana abin taimako. Wa zalimu, shi ko azzalimu hasura, yana wanda an ka daure kan gage. Wa barazal wa'izu, sai mai wa'azin ga ya bayyana ya tahada bayyana rufqatihi, to na a ƙetaren can duk an ka ƙetare muna wancan nusa. To ya bayyana yana karkata, yana takama bayyana rufqatihi, tsakanin jama'ati. Wa ya tabaha, yana ruhu bi fauzi, da samun ribar safqatihi, ciniki ne. Lai masha Allah, gare da Allah ya sa an kai tambihi. Wa ataqabtuhu, al-Haris ibn Hammam ya ce sai ni biyo baya ne a khadu, ina zambiya mutakasira, amma ina mai dan takaitawa, ina dan rage ina dan ragewa. Wa urihi, ina gwada sheshe lamhan, gani basirin mai cinkaya. Falan mastashaffa, lokacin da ya cinkayo ma ukhfihi, abin da nake ɓoye mai. Wa faɗina yalluro li taqallubi darfi, waton ga jirkitar gani na fihi, ciki nai, yaga lalle mutumin ga kallon da yake min na tantancewa na, ba kallon waton ya diba ya jayi na ba. Ƙala, sai ya ce to khairu dalilai ka, mahi alkhairin jagororinka, man arshada, wanda ya shirye sheka. Idanunka su ne jagororinka nan. To ijiyar da ta ƙara kahiwa ta tabbata ma ni ɗin nan na, to ita mai hiciyar daga gudan nan. Duk lokacin da ya zama mutum na da jagorori guda biyu, sai an kai sa'a guda ya shirya sai zuwa ga abin da yake nema, to shine khairuhuma, khairuhuma. To Laraba na karin magana da wannan. Sun makata raba, sannan ya kusato min ni da gare ni, wa an shada ya rera waƙa ce: a nan ladhi ta'rifuhu ya Harisu, hirsu mulukin fakihun munafisu, udribu ma la tudribul masalisu, dauran akhu jiddin wa dauran abisu, ma gayyaratni ba'da kal hawadisu, walal tahaudiya khadbun karisu, wala fara haddiyan nabun farisu, bal mikhlabi bi kulli saidin dabisu, wa kullu sarhin fihi zibi aisu, hatta ka anni lil anami warisu, samuhum wa hamuhum wa yafisu. Ce ana allazi ta'rifu, ni na wannan dai da ka sani ya Harisu, ya kai Harisu, Abu Zaidin na, hirsu mulukin, abokin hirar sarakuna, ko dori shi duk inda manya suke can yake, fakihun mai kakaci, kasa akwai wasa gare ni, sannan muna fisun, sannan ina tohu zantukka waɗanda ba waƙa ba masu daɗi, kuma ina tohu waƙoƙi masu daɗi, akwai munafasa, tohu magana garan. Uduribu, wallahi ina horanta rai ma irin horantawa da almasalisu garaya da molo da kalangu la tuduribu ba su iya horantawa. Ina ma horin cikin da ko kasa disco baka jin daɗin haka nan. Ɗauran wani lokaci a hujiddin da gaskiya nake hitowa, kun ga yau mallami ne hito mai wa'azi. Wa ɗauran abisu, wata ran kuma mami aka samu, wata ran wasa. Ma gayyarat ni ba adakal hawadisu, ai musibu yau da gobe ba su canza ne bayan ka, ina na yadda nake. Na zan ya kamata ya wa'azu, ya ce ina nan da yadda nake, don haka ganin nan mallami kayan ajima bai hana mu koma haɗuwa wani wuri. Walal taha'udiya khadbun karisun, khadbun babban al'amari, karisun wanda ke taunewa ya gurje, ma shi ma bai iltaha, bai kwari udi icce na ba, icce na na yadda yake, ba ɗebe bawa ba. Wala fara haddiya nabun farisun, nabun zaga, farisun wadda in tattaune abu sai ta wace shi. Wala fara, ita ma dai bata kece Haddi ya kai hina bata dallashe shi ba kenan. Bal mikhlabi, bari man nan magana, qumbata dabithun wadda ta kahita bi kulli saidin ga kowace farauta. Wa kullu sarhin, kuma dukkanin garge in ka ganai, to zi'ibi kura ta a'isun tana nan tana ɓanna fihi ciki nai. Da ka garge na jama'a, da ka ga gungun mawadata, to ka ƙara dibawa da kyau, don yana yiwa Abu Zaidin na tsakiya. Hatta ka anni zaka ce ni warisun mai gado nake, ni an magadi lil anami ga talikai, samuhum wato larabawansu, wa hamuhum da babbaƙonsu, afirkawansu kenan, wa yafi su da turkawansu, dukkaninsu. Wato Samu da Hamu da Yafis su ne ɗayan Annabi Nuhu alaihi salam. An ce Sam shine Abul Arab, Larabawa su yi babansu. Hamu ko shine wato Abul Ajam, Yafis shi ko shine Abu Turk, da masu siffa irin tasu, irin Chinese ɗin da sauransu. Qala al-Haris ibn Hammam, nomo dan mai himma yace, fa qultu lahu, sai ni ce gare shi, tallahi na rance da Allah, innaka la Abu Zaidin, haƙiƙa kai ku Abu Zaidina, tunda kace ana allazi ta'rifuhu ya Haris, wa Haris ya sani in ba Abu Zaidin ba? Ce to innaka la Abu Zaidin, wala qad qumta, kuma wallahi haƙiƙa ka tsayo lillahi don taimakon addinin Allah da wa'azi yau, wala Amr ibn Ubaidin, fiye da irin tsayin Amr ibn Ubaidin. Ba iyaka wa'azi annan ba da wa'azi da kama jiki, yace to wanga yau yadda ka hito la ko Amr ibn Ubaidin, wa'azi ya kyau. Fa hasha sai farin ciki hashashatal karimi irin yana cewa alayka bisirqi walau annahu ahraqaka as-sidqu bi naril wa'id wa bi ridallahi fa aqbal wara man askhada al mawla wa ardal abid. Ce alaika, yace ma Harisu yau kawo wa'azi, kaga yau Abu Zaid mai wa'azi na. Ce Harisu, alaika bisirqi, na umurce ka da gaskiya, walau koda ko as-sidqu gaskiyan na, annahu cewa gaskiyan na, aharaqaka zai ƙone ka, binari da wuta alwa'idi kace. Ƙarshe in ka faɗi wa'azi kakka ambaci shugaba, amma ka yi wanka da kamar jirwayi. In yana da wannan hali gyarawa ya kai, to ko da zai ce wallahi wa'azin ga da shi kake kai ka gidan yari, amma dai baka faɗai ba, to faɗi gaskiya. Wabgi ka nemi ridallahi yarda Allah, fa a gabal wara in an ka ce wa awwawa cikin talikai mahi wauta, to gashi nan ka ce man askhadal maula, duk wanda kun haga yana husata Allah, wa arda yana neman yarda al'abi da bayi yarda she su. To da an tambaye ka wawa number one, ce wanda ka bai dai yarda al'umma cikin saba mahalicci, shi awawa. Summa innahu wadda'a, yayi ban kwana da akhadanahu abukainai, wanda alaka ya cira ta ya sabu yana jan ardanahu hannuwan rigatai nan da alke ba gare ka sun ko mijan ta gehe mallamai sun kai to harauta. Fada labnahu, sai mun ka bide shi min ba'adu, bayan wannan lokaci, bin rayi cikin garin Rayu. Wastan sharna khabarahu, mun kai ta watsa neman watso mana labari ne min madariji, daga cikin wato abin dunkule wa a ɗayi na daddin takardu. Muna ta rubuta wasiƙoƙi zuwa ga gari kaza, gari kaza, ba ku ga wani mutum mai siffa kaza ba? Shine min madariji ɗayi, mu biɗa ga baki, mu biɗa ta hanyar wasiƙu, rasail. Fama fina, ba wani daga cikin mu, man Arafa, wanda yake ya san qararahu, matabbata ta ma bai zama fina cikin mu, dukkanin mu babu wanda ya san.